Magana na farko, muna gode wa Maɗaukaki Allah Subhanahu wa Ta'ala mai kowa mai komai, wanda ya haɗa mu a wannan wuri don tattaunawa. Ta biyu kuma duka ina muku barka da zuwa. Magana na uku shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A wannan lokaci maganar rashin zaman lafiya da kwanciyar hankali da lumana da ainihin suka ƙunshi tun daga kan ƙone-ƙone da rushe-rushe da kashe-kashe, zub da jini da zub da mutunci da sauransu, wani abu ne wanda ya zama ruwan dare ba a Najeriya kawai ba. Babban abin baƙin ciki sai ce a mafiya yawa daga cikin wato ƙasashen musulmi. Ko jiya an kai hare-hare a Saudi Arabia, jirgi na ɗaukan mai sauransu. Kuma 'yan Houthi sun yi ta kai hare-hare. Abin da ake so a rusa Saudi Arabia, an rusa Yemen, an rusa Iraki, an rusa Afghanistan, an rusa Syria, an rusa ainihin Libya, an rusa hatta Somalia da Mali, an kuma taso wa Najeriya. Tuntuni ake son dama a rusa. Wannan wani ainihin silsila ne na abin da za mu iya cewa hadisi guda ɗaya na Annabi ya yi bayani. Idza waqa'a as-sayfu fi ummati lam yurfa ila yawm al-qiyamah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan takobi ya afku, ma'ana aka fara faɗa a cikin al'ummata, to har tashin alƙiyama ba za a ɗauke shi. Waɗannan ƙasashe da na yi bayani dukkan su manya-manyan ƙasashe ne na musulunci da suke cike da zaman lafiya da lumana, amma yanzu sun rushe. To irin wannan jarrabawar ce Allah Maɗaukaki ya jarrabi Najeriya. Ba wani mutum ba shi kaɗai, ko wata ƙungiya ita kaɗai, ko wani tsari shi kaɗai. Jarrabawa ce Allah Maɗaukaki ya jarrabe mu, kamar yadda ka yi bayani iri daban-daban har zuwa irin abin da ke faruwa yanzu da su ainihin 'yan garkuwa da mutane, da abin ya yi muni. An kama manoma, ana ta kama su a gonakinsu suna aiki, ana kashe su, ana garkuwa da su. Haka kuma abin an tasamma kamar yadda ake son a rusa aikin gona, wanda shine tushen arziki a kowace ƙasa a duniya. Ana ainihin abin nan ɗin a rusa shi a Najeriya, to kuma yanzu an tasamma rusa ilimi. Wannan dukkan musibu ne, bala'o'i. Yaya, me ya jawo wannan? Me ya jawo wannan a cikin al'umma irin wannan tamu ta musulmai, musamman Najeriya, da ta samu shaida cewa ita ta fi yarda da Allah Subhanahu wa Ta'ala a ƙasashen duniya? Najeriya da BBC ta yi bincike, aka tabbatar da cewa a Najeriya an fi bautar Allah. A kuma wannan yanki inda musulmai suke, wanda shi ma bincike ya tabbatar da cewa su waɗannan musulmai na waɗannan yankin sun fi jin tsoron Allah da su da na Nijar. To ba wani abu ne, Allah Maɗaukaki ya ba da amsa. Ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum.